Ta na yi wata magana dangane da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ne ko rikicin Falasɗinu da ko Hizbullahi, wanda wasu ke ce mata Hizbul Shaitan. To, a Allah subhanahu wa ta'ala ya sani kaddu da ɗai babu yadda za a yi mu taɓa goyon bayan wanda ba musulmi ba akan wanda ya jingina kansa zuwa ga musulunci, sai dai in ta bayyana lokacin shi wanda ba musulmin ba shi yake da gaskiya, wanda ya jingina kansa zuwa ga musulunci shine bai da gaskiya. A nan ne Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala i'dilu huwa aqrabu littaqwa. So na yi magana sai na ga mutanen sun ɗauki maganganu na sun murɗa sun juya. Wasu suka kira ni na ce musu a'a, ba haka kawai ne maganan ba, munasaba ce. Karatu muke yi aka zo kan Abdullahi bin Saba'i da alaƙarsa da Shi'a. To daga nan ne sai muka yi duk bayanin da muka yi. To na farko sai aka ce na ce wai, kuma ni yanzu magana ta ai na fi ƙarfin yanzu in na yi magana a hikaito na ci. A'a, tunda in zan yi magana ba ɗaki nake shigawa ba in ɓoye, kyamara ake kafawa in faɗa. To in aka ce na ce, to kamata yi sai a kawo bidiyon na ce sai a yanko, sannan kuma in za ka yanka ka yanka ta adalci, ta yadda wanda ke saurare zai gane me kake magana a kan shi. Akwai wannan ya tashi zai yanki bidiyon ka sai ga yana iya yankan bidiyon saƙon 30 ma, ba ma minti ɗaya ba, sakan 30 zai yanka. To irin wannan cikin abin da suka yada maƙaryata suka ce wai na ce wai idan Iran ta kai wa Isra'ila hari wani ɗan zane ne. Kaga ban faɗi wannan maganan ba. Eh? Kaga iftira'un ne. Ban faɗi wannan ba. Ɗaya kenan. Abin da na faɗa kuma zan ƙara maimaitawa. Babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙi na gaske. Yanzu da aka ce ta kai hari sau ɗaya, lala yaƙin ya ci gaba. Shi ne muka ce ko kaga sun kai hari wani wasan kwaikwayo ne aka shirya. Haka na faɗa. Wanda za a yi dabashin ɗin mutane saboda abin da zai nuna maka haka. Dan Allah, yanzu ita Hamas da lokacin da muka fara maganar anan da rigiman nan ta baya, yanzu na san ya kai shekara ɗaya. Dala Iran ba tana kallo ba, Isra'ila take lugudan wuta ga Falasɗina. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya. Duk wa'ancan rayukan da Isra'ila take lugudan wuta a kansu na Falasɗinawa, wa'annan rayukan ashe ba su da ƙima gaba ɗaya, ba su kai ran Hassan Nasarallahi ba shi kaɗai. Eh? Alamu na nuna haka. Eh? Idan aka taso maka wani zai dake ka yafi ƙarfinka. Dala kafin ya fara dukanka ko lokacin da ya fara ya kamata in ƙwace ka. Ko ku a'a zan ce ni ina jiran ne tukunna sai ya gama da kai, ran da ya zo kaina wallahi sai ya gane kuren shi. Wanne za a yi? Eh? Mutum ne ita so maka, ya na san ya fi ƙarfinka. Ina da yadda zan yi tare ma rigima. Ina kallo ya kama kai ta dukanka. Sai na ce ai jira nake wallahi ya zo ya taɓa ni. Jira to shine fa abin da ake yi ba. In ma ya zamanto rayukan Falasɗina da aka ɗauki shekara ɗaya ɗin nan ana da gudan wuta a kansu ba su da ƙima, ba su kai ƙimar Hassan Nasrallah shi kaɗai ba a matsayinsa na ɗan Shi'a. In ko waɗannan rayukan na da ƙima, ya aka yi tsawon shekara ɗayan nan? Ai maganar adadin da ake maganar Isra'ila ta kashe dubunnai ne a wannan rikicin na baya. A wannan dan Allah Iran ɗin nan tana kallo ko ba ta kallo? Eh?
Ashe rayukan Falasɗina wannan da ake lugudan wuta safe da rana a kansu ba su cancanci Iran ta kai musu ɗauki ba, ta tsayar da abin kafin a kai wa Hassan Nasrallah hari? Ko sai yanzu da aka kai wa Hassan Nasrallah hari a Hezbollahi lokacin ne Iran za ta kai farmaki? Ba dan Falasɗinawa da ake kashewa ba, rayukan suna da muhimmanci, sai dan Hassan Nasrallah shi kaɗai ya fi rayukan mai. Ita ce maganar da muka faɗa. Sannan na magana a nan gurin, na ce shugaban Hamas ɗin nan fa, Ismaila Haniya, Iran ta gayyace shi ya tafi babban birnin Tehran, a nan aka kashe shi. Kuma har yanzu Iran ta kasa fitowa ta yi wa duniya bayani me ya faru. Dan Allah malam, yaya za a yi kana baƙona in gayyato ka ka zo gidana a kashe ka? Sannan in kasa wa bayanin yadda aka yi ka mutu don a gane cewa ina da hannu a kisan ka ko ban da hannu. Ya aka yi haka? Sannan na ce musu, na yi musu tambayoyi a baya, wannan tambayoyin ne suka zamanto as'ilatun mufhima, ba wanda ya iya bani amsa a cikinsu, kuma duk duniya babu ɗan da mace ta haifa a doron ƙasa da zai iya ban amsa. Tambayar farko da na yi, na ce Ayatollah Khomeini da ya tashi gudun hijira, abu ne da bai ɓoye ba alaƙar Faransa da Isra'ila da Amerika. Ya kai rasa ƙasar da zai je a duniya sai Faransa, ƙawar Isra'ila, ƙawar Amerika. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce idan suna cewa a haɗa kai ne, idan abokin gaba ita so babba, Saddam Hussein lokacin da Amerika ta tashi za ta je ta murƙushe shi, ai Iran tana kallo. Su me yasa ba su ajiye gabarsu da Saddam Hussein ba, suka ce bari su shigan mai faɗa? In ma Saddam ya yi faɗa da su, wannan faɗan cikin gida ne su da shi. An yi haka ko ba haka ba? Lala ba Iran ɗin nan tana kallo aka murƙushe Saddam Hussein ba, aka caccacala Iraki? Ya kai bata shigan mai ba? Tambaya ta uku nake, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi yau hijira 1446, mutum biyu ne suka taɓa karɓo Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba, daga Abu Ubaida mai sunan wannan masallacin, Amir bin Jarrah, a ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, sai Salahuddin al-Ayyubi. Na ce shin Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa ‘yanta Ƙudus a baya? Ballantana yanzu musulmi su sa akwai ran wanda zai iya yi nan gaba. Idan 'yan Shi'a ba su taɓa yi ba a baya, yau sama da shekara 1000, to babu ɗan da Shi'a za ta haifa wanda zai iya karɓan Ƙudus a hannun mutanen nan. In kuma suna da shi su faɗa. Sannan a ƙarƙashin wannan, da Abu Ubaida da Umar ɗan Khattab da Salahuddin Ayyubi da suka karɓi Ƙudus a hannun wanda ba musulmi, ku je ku bincika, mutanen kirki ne a gurin 'yan Shi'a ko mutanen banza ne? A bincika. Sannan na ce tambaya ta biyar da da yawa suka ruɗe, wanda ake ta in abu ya taso. Na ce al'ummar musulmi dama tana cin nasara ne da yawanta ko da tsayawarta akan gaskiya. Idan ka ce yawa ne, ya aka yi a Hunainin, wa yawma Hunainin idza a'jabatkum kasratkum falam tughna ankum? Ya aka yi da yawan sahabbai, amma a Hunainin suka samu kariya a ranar waɗanda ma ba su saba gudu a gurin yaƙi ba sai da suka gudu. Ɗaya kenan. In ko ka ce saboda kaɗan ne zai sa ba za a ci nasara ba, ya aka yi a Badar Allah ya ce wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla? To masu cewa kawai a har haɗu, a har haɗu, ko kuwa a har haɗu, idan an har haɗu an yi yawan, shin yawan ne zai sa a ci nasara ko tsayuwa akan gaskiya? Wannan shine maganan gaskiya. Saboda haka wanda duk yake ruwa kawai a zo a tattaru ba a tsaya akan abin da ya dace ba, kuma ana jiran Allah ya kawo gudunmawa, yaudarar kanka kake. Wannan yana nuna kwata-kwata baka ma san waye Allah ba. Yauwa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ni ban faɗa haka ba, ga abin da na faɗa kuma na ƙara maimaitawa a yanzu. Yau kuma na faɗa a barar tarihi.
Duk inda aka kawo ma addinin Musulunci mushkila, to ba a kawo sai an haɗa kai da wayannan 'yan matsiyatan, wayannan 'yan Shi'a. Kuma ka je ka bincika tarihi ka gani kaf, ba a yi. Da wannan ya sa muka gamsu, ba wanda zai kira mu wani abu wanda yake da alaka da shi a wai ka ce addini za a yi, yadda addini za a yi, ƙarya ne. Wanda aka samari 'yan zafin kai da suke ruɗuwa, wai suna ganin Hizbullahi wata jaruma ce za ta yanta, za ta yi faɗa da Yahudu. Ka je ka bincika, ka je ka yi bincike ka gani. Na rantse muku da Allah, isti'idadin da 'yan Shi'a ke na makami, mugun hadafin da suke da shi akan Ahlus Sunna, wallahi ya fi hadafin da suke da shi akan Yahudu da Nasara. Wannan kuma zan samu lokaci, na taɓa yin wannan bayanin. Kaji hatta sallah ma in sun zo gawa ka kana Ahlus Sunna, me suke fada? Tsinuwa suke. Wannan duk yana nan a littattafansu. To wanda gawar ma in ya tsaya kanta mummunan addu'a zai ma shi, kake tsammani ya fatan alheri a kanka? Eh, har ya taimaka maka? A Allah ya samu dace. Ita ce magana na faɗa, kuma tambayoyin da ne ga sanan, inda amsa sai a bani, ba zaki za a yi ba a ce ai Asadus Sunnah shege ne, tsinanne ne, ba Yahude ne, yana goyon bayan Yahudawa. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Eh, mu tafi littafi. A darasin da ya gabata.